Zan ga iya shege, zan ga inda za ta kwana. Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Dan Liti, tsinan taka ce ta fara samun ka.
Inuwa ce ta fara yanzu tattare kayan ki zaki gaba ɗaya ki koma kwararo da kike kwana.
To baka isa ba dan ubanka.
Ba ai taron gangamin koma gidan uba ake, ni nan gidan uba na ne, ke ma kowa ya koma gidan uba.
Kai min saba Wallahi baka isa.
Kin burge ni. Kowa ya koma gidan uba, wallahi ba haka ba
Yanzu na ba daga gurin kawun da zai zo. A inda za ni daga gidan kawunka nake, kuma gashi nan yanzu nan zai zo. Ni kake na kai ƙarar.
Kika kai ƙara ta. Kai ce kai ƙara ta.
Eh, na kai ƙarar.
To zan je in kira an yi ba dama tana kawo maza suna
Kira wa uban yan hizba ne haka ne.
Maza kike kwana da su a gidan nan.
Kai za ka toda ma kanka asiri tsinan ne. Kai za ka tona ma kanka asiri, ka kuma tona ma kanka asiri tsinannu. Kana zuwa ka zo, bismillah ka zo min daidai ka ka ɗan.
Ka ba mu haɗin kai.
To haɗin kai na nawa? Haɗin kai na nawa? Ƙarshe an yi bincike ni ba a ganna da aban nan ba. An yi bincike ba a ganna da
Amma ka san cewar alamomi sun tabbatar mana cewar kai mai dila ne na taba.
Idan na yarda dila ne na taba, ai ciyawar Allah ce, ba kuma ni na fito da ita bai Allah ne fito da ita.
Amma ka san ba komariya bace ko? Ka san ba komariya bace. To za ka ci ubanka.
Kai.
Ya dawo da.
Kai. Kai ne a ƙara kawo mun yau? Eh, Allah da ikonsa ne yasa aka gyara aka hanya ta nake.
Kai! Kai dai akwai tsinanni, akwai ɗan iska. Kai kullum ba za ka haka nan da alheri ba? Ya muka da kai nan?
Shine kace dama duk sanda aka sake kawo ni in dai a harkar sana'an nan ce, to duk abin da aka yi mini na ja, to Allah ya sa ba ita bace ba. Rigima aka dai.
To wallahi tunda aka kawo ka yau za ka sha wuya a wajen nan wacce ba ka taɓa sha ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma ku saboda rashin iya aiki ya za ku sa masa an hannu ƙafa fa.
Da ɗaya maka ji. Ai ranka ya daɗe, wato salon aiki irin namu na ɗan sanda. Abin da ya sa muka sa masa hukun ya hannu. Ina yin wani yunkuri zan kwarfe shi.
Ni yanzu alfarmar da nake nema ranka sa hannunka za a taimaka min. A shiga tsakanina da mahaifiyata a raba mu.
To ba dole tunda ka rena ta dole ka ta ganin abubuwa.
Wallahi a shiga tsakanina da ita, an sha yi mata tasau tana lalata yara, ban taɓa faɗi ba.
Wai ina zuwa Ina zuwa.
Kar ka je kai bindiga.
Wai mahaifiyarka ko kuma mahaifiyar aboki?
Mahaifiyata.
Ka gama yawo.
Kuma ga abba nan shi ya ce zai taimaka min.
Abban uwarwa.
Ina
A Bala, dan gyara mun kaɗan ga baban Abba.
Ranka ya daɗe. Biri yayi ka mutum. Wannan tunda muka kare ko kwana ike kallon sa. Daudar ido yake cewa kawo.
Wawa Officers, wai.
Kai kai.
Baba Abba.
Officer.
Baba Abba!
Yes, sir.
Shiga da ɗanka ciki.
Shiga kai.
Baba
Baban Abba.
Baba Abba ne ba.
Shi yasa ka hana ni da ke shi.
Ba ni sun ce baba Abba nan.
Ka hana ni da ke shi.
Ni baba Abba abin da ya zo min wani iri.
Ni fa ba na sun abba nan wani kuma ba ma Abba. Yaro ɗan iska ka wannan.
To ai ban fahimce ka ba.
Ka dai gane mun ne.
Ai za ka gane ranka.
A baba Abba, kula da yaron nan naka kafin.
Eh, ka gane abin da ake nufi ranka ya daɗe? Abin da yaro yake nufi wannan guri kamar yadda ya shiga zai fita, ina da uba a gurin.
Ina?
Shi ne madakin gwaggo.
A Bala, ban fa fahimce ka ba.
Ranka ya Eh, to. Baka gane ba ranka ya daɗe.
Ya za in gane?
Eh, ai idan ana neman uban yaro, shi wannan ai shi ne ubansa.
Shi Hayatu.
Kwarai kwa, shi yake ɗaukar ta, ya ɗauke ta su yi tafi zagaye.
Ka tabbatar?
Ba sa hirji, ba sa mai mujiya, kwangwalen sai ka ji sa a tafa, shi ne uban Abba.
Karfan ya ɗanyen aiki, ka tabbatar?
Ranka ya daɗe, ni ga nauni.
To.
Ni ga nauni.
Akan idanunka
Akan ido da muka je ma sai da ta sa garaya ta burge shi.
Waje daga ciki.
A'a, kuma ranka ya daɗe. Ai tun da na riga na gaya maka kuma ya ba sai na shiga ba.
Ai abin da yake faruwa?
Eh.
Shi kamar baban Abban nan da ka kawo.
To.
Ai dole mu ga daga ina magana ta taso.
Shi abin da nake tsoro, ka san shi ba hayacinsa yake ba. Kar kuma daga ubansa ya daɗa nuna wani.
Ah.
Ranka ya daɗe.
Bala.
Ya Karosa.
Bala.
Yasa.
Mu je daga ciki.
Ranka ya daɗe. Ka san ba na ɓoye ma komai.
Za ka je da ƙafafunka.
Eh.
A kai officers.
Ranka ya daɗe. Ai ka san ba na. Ni yarinya ta ɗaya ce kuma a wannan a fandogari take.
Ka ce an kai ta prison.
Wallahi fandogari take ranka ya daɗe. Tunda ta bi 'yan wasa da maciji aka kama ta.
To mu je daga ciki. Mu je daga ciki.
Eh?
Mu je daga ciki.
To shike.
Baba Abba.
Hayya, ku baki dan Pasta Beka. Ayya.
Sinadarin Pasta Beka.
Sinadari mai inganci.
Sinadarin Pasta Beka.
Mai gyara fulawa ta yau daɗi.
Sinadarin Pasta Beka.
Buredi ya kyau ya laushi.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu gidan buredi gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu fanke gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu gurasa gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Shi zai gyara taka.
Sinadarin Pasta Beka.
Ya ƙaro don kwanta.
Sinadarin Pasta Beka.
Sinadarin Pasta Beka. Masa kuje ku neme shi. An haɗa shi da inganci. Hayya. Eh, sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Eh, sinadarin Pasta Beka an haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Iya, sinadarin Pasta Beka an haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Iye, masu amfani da tablet kun sani ai an yi hani.
Sinadarin Pasta Beka.
Shi yasa aka yi Pasta Beka da yanzu nake nuni.
An haɗa shi da inganci.
Dan kare lafiyar al'umma kar ta yi rauni.
Sinadarin Pasta Beka.
Shi sinadarin Pasta Beka ka saka ɗan ya gyara fulawar ka.
An haɗa shi da inganci.
Masu gidan biredi ku zo ku siya don kyautatawa al'umma.
Sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Zai sanya fulawar ka ta yo danko ta yi auki.
Sinadarin Pasta Beka.
Kuma in an kai biredi da shi zai daɗe abun ban mamaki.
An haɗa shi da inganci.
Sinadarin Pasta Beka a gun fulawa ya zama to sarki.
Sinadarin Pasta Beka.
Kai dai gwada amfani da shi za ya saka ka yau shauki.
An haɗa shi da inganci.
Fulawa ta yau auki ka samu riba ba shakka.
Sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
An yau shi a sachet ne kun gan shi ku kalle shi.
Sinadarin Pasta Beka.
A Shi mai sauƙi, inganci ba tamkar shi.
An haɗa shi da inganci.
Kuma ga ƙara lafiya, tasarrufinsa akwai kamshi.
Sinadarin Pasta Beka.
Kasuwanni da shaguna idan kuka je kwa same shi.
An haɗa shi da inganci.
Sinadarin Pasta Beka ƙarshe ne ba tamkar shi.
Sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Sinadarin Pasta Beka an haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Sinadarin Pasta Beka an haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Pasta Beka Improver za ku same shi a dukkan nahiyar Afirka, kasuwanni, supermarket da shaguna-shaguna. Pasta Beka Improver sinadarin fulawa mai inganci.
Ba zan lamunci irin maganganun da ƙorafe-ƙorafen da ake kawo min akan karɓar cin hanci da rashawa da ke. Shin Allah ya ɗora ku a wannan matsayin ne saboda ku riƙa karɓar cin hanci da rashawa a gurin mutane? Hakki ne akan ku kiyaye jama'a, dukiyoyinsu, muhallinsu da duk wani haƙƙi da ya shafe su. Amma bai kamata ku riƙa karɓar kuɗi a hannunsu ba. Ɗan sanda na gari shi ne mutumin da yake fifita adalci akan rashin adalci, ya fifita tausayi akan mugunta. Sannan kuma ko da za a kwana da yunwa a gidansa ba zai karɓi cin hanci da rashawa ba. Ya kamata ku fahimci wani abu. Musulmi na gari fa mutum ne wanda yake hangen yaya lahirarsa za ta kasance, ba rayuwar da ya a cikin duniya ba. Wannan yasa nake so ku fahimci cewa ni ba zan taɓa yadda in bi ku a wannan hanyar da kuka ɗauka ba, sai dai in dawo da ku hanya madaidaici. Shin yanzu ku ba ku jin kunya? Ku tsaya ku kalli wannan uniform ɗin namu. Wannan uniform ɗin namu yana da daraja fiye da kuke tunani. Darajar da uniform ɗin yake da shi ya sa muke iya kare masu mulki, mu kare talakawa, mu kare masu dukiya, dukiyoyin nasu, muhallinsu da komai. Amma kun wulaƙanta kanku, kun mai da kanku marasa daraja, kun mai da kanku marasa martaba. Ina so in ji hankali na. Wannan ya zama karo na ƙarshe da za a ƙara kawo min irin wannan ƙorafin. Idan aka ƙara kawo min irin wannan ƙorafin, ina tabbatar muku da cewa ba zan yi wa mutum sassauci ba. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan kuma ya ƙi ji, ya san sauran. Abin da zan iya gaya muku kenan.
Yes, sir.
Okay, sir.
Haba Hayatu, ka karɓi ruwan nan ka sha mana. Tun ɗazu ina ta bin ka da ruwa ka ƙi amsa.
Sai na koya miki hankali tukuna. Sakina, kar ki manta ɗan sanda ɗan sanda ne. Matar ɗan sanda kuma supposed to be a policewoman. Amma ke ko da yaushe ina yawan gaya miki, idan za ki kawo min abu, ki dinga kawo min shi ta hanyar farati. Ba na mantawa, na sha gaya miki labari lokacin muna bariki, muna yin course. Oganmu idan za mu kai masa abu, ko me za mu kai masa, muna kai masa ne a cikin farati da kuma baigila. In ba ta manta ba, muna zuwa ce mai gajeren anini, gajeren anini, si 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 ya fitaro, sai ya sara, sai ya mika masa abin da ke so. Amma ke da yake shashasha ce, kullum ba ki jin magana. You need to hear what? You need to hear what? Sakina, haka ake rayuwa? Ai wanda aikin banza aikin wofi sun mai da ni bulkara.
Allah ya baka haƙuri.
Shi kullum na cikin wahala. Kullum na cikin wahala. Na aure ki ban huta ba. In ga gidana kuma nan ma na cikin wahala.
Wahala fa ka ce.
Ƙwarai kuwa. Kar ba ki manta lokacin da nake zuwa samartaka gurin ki a gidanku. Kullum na dawo sai na sha malaria, anti malaria. Ciki na kuma yi ta ƙugi saboda wannan tsohon sokawai na bayan gidanku da talauci ya hana a gyara.
Haba, me yasa kake gaya min irin wa'annan maganganu? Gori kake min?
Ba gurin an gyara ne? An gyara wai? Ba gyara ba. Sun banza cin wofi. Ba ni a 1000 na dawo zan baki.
Wallahi tallahi ba zan baka ba. Sai dai yau kakka fita aiki. Tun da ka ce a gidan nan irin wannan zaman za mu dinga yi zaman 'yan marina. To kowa ya riƙe nasa.
It's alright. It's okay. It's okay. Shikenan. Kina son ki zage ni ko? Shikenan. Zage ni. Zage ni. Ba da ko sisi hanyar nan ta shekara. Ratsa ta haka. Zaki. Yawwa. Very good. Fada. Yaron nan Sani mai mai yau. Kana sai da fetur a tsakiyar titi. Ka kasa mana fetur a tsakiyar titi. Aka yi karo. Bindigar mai ta mai bindiga ka kashe al'umma. Yanzu ne in jarka uku. Kai kanka zuwa kudu.
Baba, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Na gajiya.
Lafiya lau.
Madalla. Abin da ya sa na sa a kiranka. Saboda ɗan Liti, tun kuna yara kuka taso tare.
Gaskiya ne.
To ɗan Liti dai kuma yau a kama shi, gobe a kama shi, kullum shi kenan a kame. 'Yan sanda suna bin su suna kama ana kulle shi. To ni na rasa abin da yake. Shi yasa na ce ba wanda zan gaya ma wannan magana sai kai, domin kai ne kuka taso tun kuna yara.
Gaskiya ne.
Na ce in gaya maka ka share min wannan hawaye game da ɗan Liti.
To yanzu ina ɗan Litin yake, yana nan ne koko an kama shi?
An kama shi, ai shi isa hankali na ya tashi. Na ce to bari in nemo ka.
To baba, da akwai wani laifi da yake aikata wanda kika sani koko yana yin wani hali na daban wanda bai da kyau?
Ni ba wani abin da nake ganin ɗan Liti da shi in ban da kullum ya ɗauki buta ya tafi ya alwala. Kullum dai ina tare da butar da shi.
Da ita yake yawo butar?
Da ita yake yawo da inda sallah ta kama shi yayi.
To baba, abin da nake so da ke shine ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, kada ki tashi hankalinki sosai ya zanto wannan abin ya sa maki ciwon zuciya ko kuma wani hawan jini. Ki kwantar da hankalinki. Ɗan Liti dai ya wuce aboki a wurina, amini na ne kuma ɗan uwana ne. Insha Allahu zan yi bakin ƙoƙarina akan in ga ya fito bi iznillahi ta'ala.
Ina wuni? Ya gida?
Sadiqa fa, na kira wayanta baya shiga, shi yasa na zo gida.
Ikon Allah. Ai ko Sadiqa ko sun fita da Ibrahim.
Ibrahim? To, Ibrahim? Waye Ibrahim?
Ai shi za ta aura.
Mustapha. To.
Idan kun haɗu akwai bayani, kya dai ji bayani daga bakinta.
Hajiya, na ga aurensu da Mustapha sauran kwana 10. Idan an masa haka an masa adalci?
Kada ki damu. Idan dai kuka haɗu, kya ji bayani daga bakinta.
Eh, wannan mijin yayar taki ba? To kawai ni yanzu abin da nake so shine zan shirya sai in zo sai mu je gidan. Idan muka je gidan da ni da ke za mu samu ainihin matar shi. Idan muka same ta zan kora mata bayani. Kawai abin da nake so shine ta yi mana hanya mu samu mu fitar da wannan abokin namu. Shine kawai alfarmar da nake son ki ma.
Aminu kenan. Dama wannan ne magananka?
Shine kawai.
To ai ka fi ƙarfin haka a gare ni. Kar ka manta kowa ya kamo. Zan iya aikatar da duk abin da ka ce ba tare da ka zo ba. Amma yanzu ka shirya gobe da safe da ni da kai mu tashi mu je gunta. Kaga sai ka mata bayani a bakinka ta ji.
Yanzu kina nufin ki ce na kwantar da hankali na?
Ka shirya gobe da safe da ni da kai mu je mu same ta. Kaga gani gaka kai mata bayani yadda ya kamata sai ta gaya mishi. Ai wannan abu mai sauƙi ne. Me ne
Kuma kina ganin ba za a samu matsala ba? Lafiya lau za mu samu abin da muke so.
Lafiya lau mana.
That's my baby. Shi yasa nake son ki wallahi.
Aminu, idan har yana da gaskiya, gaskiyarsa za ta fitar da shi. Idan ko ba shi da gaskiya, za a hukunta shi daidai da laifinsa. Ina so ka gane haka.
Yanzu anti, babu wani abu da zaki yi akan wani al'amarin?
Waye zo belin na?
Gashi.
Da wannan da shi da ita munafukai ne bakin su dai in dai shine ku haƙa rami a kirkiri ku sa makullin ku banda ilimi.
Ni kake ga wannan maganar?
Allah ya tsine maka ka zo gurin.
Kai maka ma fa zo yi.
Bakin biri ne.